Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 30. To na gode Asma'u, kuma kar ki ɗauka abin nan zai shafi zumuncinmu. I'm always here for you. Ki ɗauke ni ɗan uwanki wanda za ki iya faɗa matsalolinki. Shi kuma sojan tun da ya mun fin ƙarfi, ki faɗa masa aure ba zai yi ba sai ya kama ƙafa da ni. An gama ranka ya daɗe. Ta faɗa zuciyarta wasai. Alhamdulillah, dama ba ta so a rabu ana jin haushin juna. Tun daga wannan lokaci tsakanin matar Jikamshi da Jikamshinta wata sabuwar soyayya ce ke tashi da shakuwa. Duk wani labarin rayuwarsu da ba su sani ba a yanzu sun fayyace wa juna. Komai nasu abin sha'awa, sannan suna soyayya a tsaftace. Irin hirar nan da za ta jawo budurwa da saurayi su fara sakin layi, har a kai ga jin sha'awar kusantar juna sun nesanta kansu da ita. Kuma duk da haka idan ka ga yadda suke soyayya sai abin ya burge ka. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Duk wata hira mai tado da sha'awa sunanta batsa, kuma tana cikin jerin abubuwan da suka kusanci zina in dai ba ga ma'aurata ba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu nisanci kawunanmu da ita. Allah ya ƙara shige mana gaba. Bayan sati 2 kamar yadda suka yi alkawari kawunan Kanal Ishak suka zo daga Jikamshi. Hajiya Lubabatu ta shirya musu tarba mai kyau. Sai da suka ci suka ƙoci sannan sauran ƙannansa maza suka yi musu jagora zuwa gidansu Umma. A nan ɗin ma tun safe ake ta shirin zuwansu. ‘Yan uwa da abokan arziki sun taru. Alhaji Adamu ma da tasa gayyar, don duk a tare a rufa wa juna asiri. Baƙi kam sun ga karamci kuma sun yaba. Matsalar dai ita ce haihuwar da Asma'u ta yi kafin aure. Amma tun da ɗan nasu ya ce ya ji ya gani, dole su bi Yarima su sha kiɗa. 100,000 suka ba da, baba ya ce ya yi yawa su rage. Wani ɗan tsoho a cikinsu ya ce ko ƙwandala ba za su rage ba. Ɗansu ya ce lallai abin da za a bayar kenan ko sama da haka. Kawo Garzali ko sai murna yake. Allah ya yi Asma'u za ta yi aure kuma za ta auri wanda yake matuƙar santa. Addu'a su Allah ya sa soyayyar ta zarce har gidan aure. Taro ya tashi cikin mutunta juna aka yi sallama suka tafi. Asma'u kuwa da wuri ta fita amma ta bar Amatullah a gida. Hankalinta a kwance wannan karan kana ganin ta zaka san amarya ce mai murna da ɗokin lokacin aurenta. Da kwatance saboda sababbin gine-gine ta isa gidan su Walida tsohuwar aminiyarta. Har ƙofar gidan a daidaita ya kawo ta. Tana sauka a ƙofar gidan ita kuma Walida ta fito daga maƙota. Haɗa ido suka yi sai kuma suka tsaya suna kallon kallo kowace tana zubar da hawaye. Duk su biyun abubuwa da dama suke tunawa wanda suka wargaza musu rayuwa. Asma'u ce ta fara yunƙurawa kamun ta ƙarasa ita ma Walidan ta taho cikin sauri suka rungume juna. A bakin ƙofar gidan suka fashe da kuka sosai. Aiko nan da nan mutane suka fara kallon su. Sai da suka ɗan nutsu Walida ta ja hannunta suka shiga ciki. Antin Walida matar babansu na zaune tana yankan farce suka shigo. Murnar ganin juna suke sosai. A firgice ta tashi tana nuna Asma'u. Wa nake gani kamar Asma'u? Walida ta ce ita ce anti. Ta ƙarewa Asma'u kallo sannan ta taɓe baki. To ina abin da kika haifa? Ai na jima da jin labarin kin dawo Kano da ɗa ne ko ƴa? Ni ban ma riƙe ba. Ikon Allah, an gama yawon ta zubar an dawo gida. Murmushi Asma'u ta yi. Irin waɗannan maganganun ‘yan uwa da yawa da jikamshinta sun faɗa mata dole za ta riƙa jin su, sai dai kawai ta yi haƙuri. Kuma sanin halin antin na ƙwarewa wurin rashin mutunci yasa bata ɗauki abin da zafi ba. Walida ma da ada ta san cewa ba ta shiru, idan matar ta yi mata ramawa take si ta cacar baki kamar kishiyoyi, sai ta ji ta yi shiru bata ce mata komai ba. Sai dai kawai ta kama hannunta suka shiga ɗakinta. Kan wata kujera suka zauna Walida ta ce ashe rai kan gare ‘yar uwa, ni har na fitar da ran sake haɗuwa da ke wallahi. Ki yi haƙuri Walida, na ɗan jima da dawowa, amma na rasa me za mu ce wa juna idan muka haɗu. Har ga Allah abin da ya faru shekarun baya kika guje ni yasa ban ƙara neman ki ba. Walida ta share ƙwalla. Ki yafe min Asma'u, na cutar da ke da na zama sanadiyar koya miki ɗabi'un da ba naki ba. Ba haka kawai na guje ki ba, amma Asma'u ta katse ta. Kar ki damu, Yaya Kasim ya faɗa min ke ma abin da ya faru da ke. Mu kuma haka Allah ya rubuta mana tamu jarabawa. Da kuka ta ƙarashe maganar. Suka taru su biyun suna ta yi babu mai rarrashin wani. Asma'u ta tuna rasuwar Abubakar da cikin da aka gane tana da shi a ranar da ya rasu. Ita kuma Walida ta tuno ranar da mahaifinta ya kama ta da saurayi ya zura hannuwansa a cikin rigarta. Wa iyazu billah, wayannan 'yan mata ba za su taɓa manta da sharrin social media ba. Da suka gama kukan ne suka ba wa juna labarin irin gwagwarmayar da suka sha. Walida ta yi murna da jin zancen auren Asma'u, sannan ta yi ta kallon hoton Amatullah a waya. Tana ta mitar me yasa ba a zo mata da ita ba.
Ita ma ta bawa Asma'u labarin irin takunkumin da babanta ya saka mata saboda jin labarin cikin Asma'u. Ƙarshe ma ko karatun jami'a bai bari ta kammala ba, ya ce sai dai ta yi aure. To gashi shekaru 6, babu auren, babu karatun, sai zaman gida da zuwa Islamiyya. Matar gidan kuma ta sami yadda take so wurin faɗa wa walida maganganu, sai dai ta daina rama saboda yanzu babanta bai damu da lamarinta ba. A cewarsa in dai bata yi aure ba bai ga amfaninta ba. A wannan zaman gidan ƙannanta biyu 'ya'yan antin suka yi aure har sun haihu. Ba ta yawo daga Islamiyya sai gida, sai kuma abin da ya zama dole. Samari kuwa kamar an yi ruwa an ɗauke, babu mai zuwa yanzu. Asma'u ta ce dukkanmu mun ga irin abin da ake gudu a waya da social media. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Amin Asma'u, amma aike kin fi ni ganin tashin hankali. Kullum ina miki addu'a Allah ya sa kada rayuwarki ta lalace da kika bar gida. Da farko a social media na fara saka hotunan ki ina cigiyar ki kafin baba ya karɓe wayar. Rabona da wayar arziki fa har na manta. Yini suka yi suna hira, sai bayan la'asar lokacin Asma'u ta tabbatar an gama taron gidansu ta yi harama tafiya. Jikamshi ya mata waya ya ce ta fara shiri don saura kaɗan ta ƙarasa zama matarsa. Yana fatan za ta yi shiri mai kyau kafin zuwa lokacin. Ya so zuwa ɗaukarta da kansa, amma kamar yadda suka faro da bin komai yadda ya kamata sai ya haƙura. Dan wani lokacin ko babu social media idan saurayi da budurwa suka keɓe a mota sanyin AC na ratsa su, sai ka ga shedan ya fara kawo musu hari. Ko kaɗan babu burgewa ki ce wai duk inda zaki je saurayinki ne zai kai ki ya ɗauko ki. Ki duba da kyau ki wa kanki adalci. Wata rana ko ɗan yaya sai an yi abin da bai dace ba, ko da kuwa taɓa hannu ne, dan yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. A cikin wata ɗaya Kanal Ishaq ya dage sosai ana ta gyaran gidansa, da inda yake da buƙatar canji kamar kayan cikin toilet irin su baho da sink an canza, an saka komai sabo, haka ma a kicin da su ƙofa. Ga fenti sai da ya kira Asma'u ta faɗi irin kalar da take so. A ɓangaren su Umma ma ta tashi tsaye sosai, dan daga Asma'u yanzu babu kowa a gabanta sai Yassar. Su Shema'u kuwa tuni sun je sun gano gida, sannan aka zo aka fara siyayya. Dole ita ma ta dage ta fito da ‘yarta. Gado ma red made aka siya guda biyu tare da sauran kayan gida. Shema'u, Jafar, Kawu Garzali, har ma da gidan mama ba a ba su a baya ba. Kowa akwai abin da ya ɗauki nauyi don ganin cewa Asma'u ta samu nutsuwa a rayuwarta. Ita kam sai son barka da yi masa addu'a. Sauran kwana 5 su tafi Zaria bikin Dija, Umma da Anti Bintu ba su samu zama ba, kullum sai sun fita siyayya. Dan ana gama na Dija da sati 2 za a yi na Asma'u. Jikamshi ya zo yi wa Asma'u sallama don tafiya ta kama shi zuwa Wori zai yi sati 3. Zaune yake ya ɗora hannuwansa akan cinyarsa, sannan ya tallabi fuskar tasa da su yana kallon Asma'u. Kallon ya fara takura mata. Ta ce, Jikamshi na zan tashi fa idan baka daina kallona ba. Tashi ki tafi ban hana ki ba. Amma ki sani zan je na sami 'yan mata a wuri ne ta kallon su san raina. A shagwaba ta ce, ni dai dan Allah ko da wasa ka daina faɗin haka, kar ka sa na kasa bacci yau. Shine ni kike so ki hana ni baccin? Daga gobe fa sai na yi sati 3 ban saka ki a idona ba. Ji nake kamar a ɗaura mana auren nan ma na tafi da ke. Idan mun dawo sai a yi bikin. Kada ki ce wani abu, na san ke ma haka kike so ko matar Jikamshi. Wannan limshe idon yayi mata, ita kuwa ta soma dariya. Wani irin aure ne amarya da ango za su yi tafiya bayan an dawo a yi biki? Ya ce to kawai idan mun dawo mu wuce gidanmu ko? Tsayawa bikin ma ai duk ɓata lokaci ne. Dariya Asma'u kawai take yau ji kamshinta sai wani maraicewa yake. Kada ka damu, ni dama ba wani biki nake so ba. Dan zuwa za a yi ta kallo na. Na faɗa Umma a yi komai a rana ɗaya, bayan ɗaurin aure mata kaɗan su zo su kai ni. Kanal Ishaq ya gane sarai dalilinta na yin hakan. Yadda mata ke son biki amma ta ce ba za ta yi komai ba saboda surutun jama'a. Daina wasan ya ce matar Jikamshi. Ko me kika yi na faɗa miki dole za a samu magana. Baki ji an ce ɗan adam mai wuyar gane hali ba? Idan kin yi biki a ce baki da kunya ko kuma makamancin haka. Idan kin ƙi yin biki kuma a ce ɗan bikin ma bata yi ba dan kar mutane su ji. A wurin ɗan adam ba za ki taɓa fita ba. Saboda haka ake biki na lokaci ɗaya, zukatan masoya su ji daɗi na maƙiya su fashe. Da har ta fara ƙwalla, amma yanzu sai ta yi dariya. Shi ma biye mata yi. Aya mai soldiya matar Jikamshi, dole ne aure irin na sojoji. Su Safiya suna can suna tsare-tsare kamar yadda su Aina'u suke. Za mu yi aure da biki kamar kowa, kin ji ko? Duk wanda ya faɗa miki magana mara daɗi to ki riƙa tuna ranar Asabar da zaki tare a gidana. Ranar da Jikamshi zai nuna miki matsayinki a rayuwarsa. Wannan ya ishe ki maganin duk wani ɓacin rai. Just look forward to being Mrs. Jikamshi a zahiri. Gyara zama yayi bayan ya gama magana yana son ganin yanayinta. Ƙasa take kallo tana wannan murmushin da ta saba yi idan tana jin kunyarsa. Bai bata haka ba sai da ya tabbatar mata lalle bikinsa za a yi taro kamar na kowa. Masu farin ciki da 'yan sa ido kowa ana gayyatarsa. Addu'a za su ci gaba da yi Allah ya kare duk wani tashin hankali da abin ƙi.
Har a yi a gama lafiya. Da zai tafi Asma'u har da kuka, bayan ta gama cika masa baki wai ai sati 3 ba komai za ta iya jurewa, sannan kuma ai akwai waya. Shi ko ya riƙa ɗaukar ta a hoto fuskar ta duk a kumbura saboda kuka. Bayan ya shiga mota ya tayar ta ce ji kamshi na, dan Allah kada ka kalli kowace mace. Ai ni kaɗai na ishe ka ko? Ya murmusa. Anya kuwa? A haka kin san ba zan tabbatar ba sai nan gaba. Idan kuma rabon na haɗu da kishiyar matar ji kamshi ne a can, sai ki taya ni addu'a. Ranta a ɓace ta zamo ɗan kwalinta ta ƙasan mayafinta da ta lulluɓe kanta da shi ta jefe shi. Dariya ya mata ya ɗauki ɗan kwalin ya ɗora a kan fuskarsa tare da rufe ido. Muryarsa can ƙasa ya ce ina son ƙamshinki. Kunya ta ji ta miƙa masa hannu, don Allah ka bani. Haba yarinya, dama ba roƙa ne ba kika bani, yanzu kuma ya zo kenan. Insha Allah ke da shi sai a gidanki. Love you, ki min addu'ar tafiya. Tana kallo ya rataye ɗan kwalin a wuyansa ya ja motar kamar baya jin magiyar da take masa. Dafe kai tai tana tunanin me za ta ce idan aka tambaye ta ɗan kwalin. Ta yi sa'a babu wanda ya kula. Kafin ta kwanta ya turo mata hotonsa ya ware ɗan kwalin akan fuskarsa ya rungume da hannuwansa. Ranar har ta yi bacci shi take tunani. Da sassafe ta kira shi bayan sun gaisa ta jero masa addu'o'in neman tsari da sa'ar tafiya. Daɗi kamar me haka yake ji a ransa yana ta saka mata albarka. Haka suka yi ta waya yana kan hanyar har suka isa. Kwanci tashi sun je Zaria an sha biki lafiya. ‘Yan uwansu na Wushishi sun zo sosai, suna cewa saura zuwa Kano bikin Asma'u. Bayan an kai amarya Kaduna da suka dawo da daddare kafin su kwanta Anti Bintu ta kira ta ɗakinta. Dama ita bata je kai amaryar ba kamar da yadda al'adar Bahaushe take. Wata ‘yar jarka ƙarama ta ɗauko ta ba Asma'u. Ga wannan, zuma ce da aka yi mata haɗi mai kyau. Kullum aƙalla ki sha cokali 2. Kada fa ki sa ta a gaba ki ta sha da yawa, dan a hankali za ta ratsa jikinki. Ta haɗo mata da wasu ƙullin magunguna din na sha ne, ta ce da kanta ta haɗa su kayan amfanin jiki ne. Tunda ta fara bayani kan Asma'u ke ƙasa, da farko kunya take ji, daga baya kuma sai hawaye. Anti Bintu ta ruɗe. Menene kuma Asma'u? Anti yanzu a matsayin budurwa fa zan yi aure, amma sai ta faɗa jikin Anti Bintun ta rungume ta tana kuka. Ita ma biye mata tai tana kukan tana rarrashi. Umma da ke bakin ƙofa tana jin su ita ma ta soma hawaye. Babu wani abu da za su ba Asma'u a duniya ya da mata da budurcinta. Shi kam idan ya tafi ya tafi kenan. Shi yasa ake so mata mu kiyaye. Kada ki siyar da shi a waje, wasu su zo su yi ta cin kuɗinki da magani akan wai zai dawo. Halitta Allah da 'yan dabarun mutum ba za su taɓa zama ɗaya ba. Amma dole ki gyara jikinki saboda rayuwar aure zaki yanzu. Ki cire yawan tunani don Allah, ba shi da wani fa'ida. Yawan kukan nan kamar biki gode wa Allah da ni'imar da ya miki na samun masoyi ba ne. ‘Yan mata da zawarawa nawa ne suke kwaɗayin samun miji irin shi, amma Allah bai ba su ba, sai gashi ke Allah ya kawo miki don ya sauƙaƙa miki matsalolinki na baya. Haka ta ɗauki jarkar da magungunan jiki a saɓule. Duk yadda ‘yan mata ke rawar ƙafar shan magani idan bikinsu ya zo, sai gashi ita jin abin take kawai wani iri. Yanzu haka za a ɗaura auren budurwa mai ‘ya? Allah abin godiya. Sun fi sati da dawowa Kano sannan Kanal Ishak ya dawo. Yana zuwa gida wanka kawai ya yi sallah, ko abinci bai tsaya ci bai ya fice. Hajiya ta girgiza kai. Allah dai ya ƙara haɗa kansu su zauna lafiya. Asma'u na zaune ta haɗa abinci mai rai da lafiya wanda ya dace da tarbar baƙo. Bata taɓa yi masa abinci ba, idan ya zo lemu kawai take bashi da snacks, saboda tana kunyar irin wannan. Yau ma Umma ce ta bawa Yasar kuɗi akan ya siyo abubuwan abinci don yau kwaɗayi take ji. Ta san yau Ishak zai dawo, amma saboda kunya Asma'u ba za ta iya yunƙurin yi masa wani abin daban ba. Ita ma kuma hakan ya fi mata. Bata taɓa bawa ‘ya'yanta ƙofar idan saurayi zai zo a yi ta girke-girke kamar mai gida ba. Sai kaga ‘ya'ya ba sa jin kunyar iyayensu. Bayan ta gama Umma ta ce ki ɗibar wa Ishak mana, kin san matafiyi ƙila yana sha'awa. A kunyace ta ce na ɗiba na ajiye. Yana isowa kuwa Amatullah ta ɗafe shi tana ta murnar ganinsa. Ya yi musu tsaraba ta doya da sauran abubuwan kudancin ƙasarmu. Idansa kuwa ƙyam a ƙofa har Asma'u ta fito. Ji yake ina ma dai an yi auren. Ya yi kewarta sosai, ga wani haske da kyau da ta ƙara saboda mayuka da sabulun gyara jiki da Zubaida ta haɗa mata da kanta. Ita ma ganinsa ba ƙaramin daɗi ya mata ba, tana zama ya ce yi a hankali don Allah kan na narke, wannan kallo da kike min haka? Sam ta kasa ɓoye murnar ta shi yasa yake ta tsokanarta. Da ta gaji da kunya ita ma ta soma ramawa. Ya ci abinci ya kuma yaba da girkinta. Daga nan ne suka dasa hira ta faɗa masa cewar ita da su Umma za su je Azare da Jos nan da sati ɗaya. Wannan tafiya da ni za a yi ta insha Allah. Dole na je har gida na gode wa mutanen da suka taimaka wurin kare min martabar iyali. Kuma har gidan uwar gida ma za mu je. Umma ta ce dole Zubaida ta je ta ga mahaifiyarta. Hakan ya yi kyau. Ai ita uwa komi munin halinta ba a canza mata suna.
Ƙila ma ki ga rabon shiryarta ne idan ta ga ‘yarta ta yi aure har da ‘ya'ya. Ki faɗa min da wuri ranar da aka yanke yin tafiyar, sai na shirya da wuri. Ta ɗan yi ajiyar zuciya. Yaya Kasim ma fa ya ce za shi. Murmushi Jiƙamshin ta yi. Matar Jiƙamshi, ba zan raba ki da Kasim ba. Ina son halayensa kuma na san shi mutum ne na gari. Ko jiya mun yi waya da shi. Ai ya riga ya san Asma'u matar Jiƙamshi ce, wannan kaɗai ya ishe ni kwanciyar hankali. Ke dai Allah ya kai mu mu je mu dawo a fara biki. Shirin tafiya sosai suke. Umma ta nemi Shema'u da Jafar da su kawo abin da ya sawwaka wanda za su kai wa mutanen Azare da Jos Araba. Duk da bata san Zulaiha ba, amma ta yaba da taimakon da ta yi wa Asma'u. Su ne suka rufa ‘yar ta asiri, ba don haka ba Allah kaɗai ya san irin rayuwar da Asma'u za ta tsinci kanta a ciki. Shema'u dai katan ɗin taliya guda huɗu ta kawo da magi, shi kuma Jafar galan ɗin mai da katan ɗin makaroni guda biyu. Suna zaune a falo ana ganin kayan tana ta saka musu albarka. Idan kuka kuwa sai da ta yi sana'a ta kafin ta yi godiya. ‘Yan uwanta sun rufa mata asiri. Bata san mata nawa ba ne irinta a duniya wanda kyama da hantarar dangi suka ƙara tura su a aikin saɓo. Umma ta ce na bawa Yasir ya siyo min buhun shinkafa guda biyu, sai a bawa su Rashida ɗaya, ita kuma Zulaiha ɗaya. Asma'u ta ƙare musu godiya. Ni ma zan duba a cikin kayana da kuka bani, wanda ban ɗinka ba sai na ɗaukar musu. Hakan ya yi kyau, in ji Hajju. Kai Yasar, ina naka ne? Ka zauna sai wani washe baki kake, ban ga wani abu daga gare ka ba. Hajjo, ni da ban fara aiki ba ina ni ina gudunmawa. Ai na ma kyauta tun da zan tuƙa mota. Sai ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Ashe da yayanmu ma za a yi tafiyar. Shema'u ta ce haka fa Umma ta faɗa min. Ni fa har kunya Kasim nake wallahi, nutsuwarsa ta yi yawa. Gashi dai ba shi za ta aura ba, amma ko kaɗan bai bari hakan ya zama sanadiyar ɓacin zumunci ba. Yasar ya ɗan taɓe baki. Aushi ma zuwa zai yi? Ni da mutumina nake, yallaɓai baban Amatullah. Umma ta riƙe baki. O ni Bara'atu. Na gode Allah da a namiji ka zo Yasar, da ina tsammanin sai kun yi faɗa da yayarka. A take-takenka da nake gani zaka iya ƙwacen saurayi. Idan fa Ishak ya zo gidan nan aka yi rashin sa'a kana nan ka dinga rawar ƙafa kenan. Jiya ina jin ka kana ta wani mita wai Asma'u ta ki fitowa da wuri. Dariya suka yi, Yasar ya so saƙeya. Wallahi Umma burge ni yake. Ni fa gaskiya idan aka gama bikin nan ina jin short service zan nema, ni ma na zama soja. Baki ga ba idan yana tafiya, ba magana. Kai! Hajji ta ce anya Bara'atu kin tabbatar yaron nan namiji ne ba mata maza ba? Su Jafar sai dariya, Yasar ya tashi yana tura baki shi ba a kyauta masa ba. Yabansa fa kawai yake saboda ya burge Asma'u. Da ta ga an masa taron dangi sai ta koma bayansa tana kare masa. Ya ce sis ƙyale su, sai ma sun ga matar da zan aura. Kowa sai ya yaba, har da tsohuwar nan mai ce min mata maza. Aka sake kwashewa da dariya. To ai kai Yasar tawagar da yawa, don ni ma nan abokiyar hira ba za a banna a baya ba. Abokan hira, na tafi Azare ɗauko mana rahoto. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.